Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da haka da wannan lokaci. Da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa, ya gayyato muhimman mutane, a yi muhimman bayanai. Shiri ne da kan ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakin shi. Haka zalika shiri ne da kan yi fashin baki akan damben da an kai da sharhi, haka zalika da kuma yin hasashe akan damben da za a yi nan gaba. Mukan ɗauko muhimman batutuwa mu yi bayanai akan su domin hidda mutane daga duhu ko wayar da mutane akan wani abu da ya ɗaure musu kai. Haka zalika shi wannan shiri muna maraba da gyara ko shawarwari ko tambayoyi ko ƙalubale. Haka zalika a wannan shirin muna mika godiyanmu ta musamman ga ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya tun daga Najeriya, kamar da Chadi, Nijar, Ghana, Cote d'Ivoire, a ƙasar Saudi Arabia, Belgium.
ƙasar Saudiya,
Muna da masu kallonmu a wato United States of America, haka zalika da Ingila da duk sauran wato ƙasashe na duniya, har da Libya tana ciki. Kamar kowane lokaci ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, wanda mun ka saba gabatar da shi wannan shirin tare da shi. Shamsu, muna maka barka zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi da fatan kuma kowa ya yi jama'a lafiya.
Godiya ta musamman ga mutanen da suka tsaya don ganin cewa wannan shiri ya zo gare ku da taimakawa su da shawarwarinsu da dai sauran duk inda suke iya tallafawa.
Nan gaskiya.
Musamman akwai Alhaji Sa'idu na garin Maiduguri, akwai Alhaji Nafi Dogon Dila, akwai wato Alhaji Ali Mai Zinari da Baba Ahmadu Gari Mai Nama, akwai Yunusa Mai Agogon Hannu da shi da Usman Shagari da Alhaji Babangida Bakasu Asaba a Bari. Haka zalika wato akwai Shamsu Gwammaja, Abdurrahman Kano, Alhaji Ali Koki
Kebi.
Da kuma Kebi na garin Kano. Akwai mutane da dama, duka muna musu godiya ta musamman.
Musamman.
To kafin mu shiga cikin shi wannan shirin gadan-gadan, akwai wani ɗan takaitaccen jawabi da godiya da zan yi ga wato ilahirin masoyanmu waɗanda suke kallon mu. To kasancewar jiya akwai na sha kiraye-kiraye daga mutane na arziki tun daga nan Sokoto, Kano, Katsina, Abuja, duk faɗin Najeriya da inda dai ake iya kama mu turo muna ta masu turo min ta WhatsApp suna turowa. Al'amin, mun ga wani ya hau midiya ya yi maganganu kanka, don girman Allah ka yi haƙuri, kada ka tanka mishi. Wasu su ce a mun san shi, ai haka rayuwa ce take, hauka ce, menene, kaza kaza kaza. To na gode da kun ka ɗauke ni da muhimmanci, na gode da kuke son in yi abin da shi ne daidai. Kuma idan kun bani shawara ban ɗauka ba, na watsa muku ƙasa ga ido. So ni dai kowa sanni ga rayuwata, ban taɓa amfani da wagga channel nawa ko ta wani don in ma wani raddi ko in yi ma wani cin mutunci ba. Kuma insha Allahu ba zan taɓa ba. Dama an tura icce inda ya son faɗuwa, ko ba haka ba? An tura icce ne inda ya son ya faɗi. Ni da ma aini ban da niyyar in yi wani magana. Na yadda kun ka ji wannan maganganun na wannan mutumin, ya kama sunana ya yi maganganu. To shi wanda Allah ka yi faɗa baya faɗa. Wallahi tun daga 'yan dambe waɗanda ka bugawa har na cikin nan gidan, da waɗanda sun ka zo sun ka zauna sun ka wuce, da 'yan kallo da ka yi dambe, duniyar dambe ka yi da su.
Matasa masu lokaci.
Matasa masu tasowa, masu lokaci, waɗanda lokaci ke yi da su. Yansu ci gaban wasan damben gargajiya har ya kai za a iya ɗaukar ₦500,000 a sa Garkuwar Cindo da Ali Kanin Bello, ko Dogo Mai Takwasara da Ali Kanin Bello, ko kuma to wa'yan gaɗin dai su ɗin ne, ko kuma Dogon Kyallu da Ali Kanin Bello. Ya danganta tun kaga darajojin nasu suna ɗan
Ba dai kamar dai Garkuwa da shi.
Duk wanda dai aka ce wani sai a ce da Ali Kanin Bello.
Sosai, amma dai musamman wannan biyar, Garkuwar Cindo da shi Dogo Mai Takwasara.
Da mai Dogo Mai Takwasara su ne ke leading way.
Wannan ya ja hankali na ga wani abu da ya kamata mu tattauna, Shamsu.
Gaskiya.
Menene yasa har yanzu, me yasa ake sa ma irin Ali Kanin Bello da Garkuwar Cindo naira miliyan 1 su yi dambe, idan har labarin ya tabbata gobe? An ce, na amfani da wannan kalma an ce saboda ban da tabbaci. Gobe tsakanin Garkuwar Cindo da Ali Kanin Bello a Sakkwato, gobe Asabar.
Kuɗin naira miliyan 1.
Naira miliyan 1 tsakanin Garkuwar Cindo da shi da Ali Kanin Bello. Duk da ba wai gidan dambe ya sa shi ba, wani mutum ne daban.
Sosai, shi mai gidan damben ai kaji ya bayani, ya ce ba fa shi ya sa ba.
aka cewa ba shi ya sa kuɗin ba, amma shi ya sa ɗari biyar.
Wani ne kuma ya ce kuma shi zai zo ne za a yi gaban shi.
Shamsu, menene har yanzu ke ga damben su wanda ya kai har ake sa musu wannan kuɗaɗen?
Wato ina so ka san da wani abu.
Na'am.
Kamar yadda mutane ke ta magana cewa ya kamata su aje dambe, su aje dambe, su aje dambe.
Na'am.
To abin da ke faruwa wani lokacin sai na ga ya nuna min cewa bai kamata su aje damben ba.
Na'am.
Saboda me? Saboda a yanzu dai wayannan da ka gani su ne fa wayanda za a ce suna yin wani abu wanda zai iya tuna ma da darajar dambe da ɗaukaka ta da kuma matsayin shi. Sannan ba ƙaramin ƙalubale ne ba ga su matasa masu tasowa yanzu.
Haka.
Ga su nan birjit. Yau na rasa me yasa a gidan dambe ya aka ce yau Ali da Garkuwar Cindo za su yi dambe. Me yasa mutane suka fito ruwa suka zo suka quality da sanin mutuncin sana'a? Wallahi ba ƙaramin barkaji ba ƙaramin abin kunya ne ba ana matashi.
Shamsu.
Yau akwai matashin da ana cikin Sokoto ya kai kwana 5 ana tada shi. Amma a ga ganin fuskar shi, yanayin shi, shi ba dambe yake son yi ba, kamar ya tsorata ne ko wani abu haka wanda ba ƙaramin abin kunya ne ba.
Haka. Gaskiya ne.
Amma Ali Kanin Bello kadiba tun ranar da ya zo gidan damben nan, kullum na ya zo sai ya tuɓe. Kuma kullum in ya zo abin da yake tabbatarwa cewa shine in dan dai zai samu dambe a yanzu din zai yi damben shi.
Gaskiya ne.
Ta ya za a yi ka haɗa shi da matashin da yanzu ake ganin yanzu ya taso? Amma a yi kwana 5 ana haɗa shi da 'yan dambe, abokanan damben shi ne, tsarar shi ne, amma ya rotse. Allah ya ji kan Bahagon Manca ba da ya mutu ba.
Amin ya rabi.
Gidan damben Sokoto ya cike da 'yan dambe, musamman na ɓangaren Gurumada. Wallahi tallahi yau da a ce Bahagon Manca na nan da ka sha mamaki. Da cikin wayannan zaratan matasan masu ƙarfin dambe suka zo nan lalace, wallahi tallahi da ya zo ya dambe da mutum huɗu ko bai cikinsu.
Gaskiya ne. Shamsu, wasu suna duba.
Amma har yau akwai waɗanda su ga su sun san su, sun san su, ya kamata su yi dambe amma ba a yi ba.
Gaskiya ne.
Yau wani irin abun kunya ne Shagon Jango, Dogon Bahagon Zayyanu su zo su yi muku layi su ce kowa babu, a rasa wanda ke da zuciyar da zai zo ya kama Dogon Bahagon Zayyanu ya zo su yi dambe.
Ko da buge shi ko zai yi.
Ko da bige shi zai yi.
Haka ne.
Akwai abokanan damben shi, zan faɗi rana an haɗa su. Sannan kuma su Dogon Bahagon da Zayyanu da Shagon Jango ni sun burge ni. Manyan 'yan dambe ne, kowane gidan dambe ana buƙatar su, amma da sun zo dambe suka hito yi su je daga Gurma kudu, su je daga Jamus neman dambe, an ƙi ba su dambe.
Gaskiya ne.
Mutum ɗaya na tabbatar da cewa inda wuta aka tada aka haɗa aka ce zo ka yi yau cikin waɗannan matasan, ina tabbacin zai yi wallahi jama'a, shine Fesal Shagon Dogon Autan Skido.
Wai da Jamus da kudu gaba ɗaya Faisal shi ɗaya ne adda zuciyar da duk an ka kira shi sai ya yi.
Sosai. Wallahi duk wanda za ka ɗauko ɗan goro maɗa shi kaɗai ne wallahi. Wallahi shi kaɗai ne. Sadiq Shagon Bahagon Manca wurin kwana 5 ake yanzu.
Shamsu.
Ya bigi Dogon Bahagon Zayanu. Ya zo ya ɗaga mai kisa nan gaban mutane, Dogon Bahagon Zayanu ya ɗauka. Yayin da ihu ya yi ɗauka. Ashe ma ya taɓa bige shi. A data me ya kamata yi?
Haka. Ya ba shi damban.
Kuma me ya kamata? Yan kallo sun samu ƙwarin gwiwa gare shi. Amma yau wurin kwana 5 bai yi dambe da kowa ba. Kuma wa'annan da suka zo don abokan damben shi ne.
Wannan gaskiya ne.
Alƙalan Bello haka yake?
A'a.
Garkuwa haka yake?
A'a.
Dogo Mai Takwasara haka yake?
A'a.
To wannan abin da matasa kuka mai da kanku ba su kusan ciwon kanku ba sai mai yan dambe shi ya jawo wannan. Sannan dambe yanzu ya wuce yaro. Kuɗi ne naira miliyan 1 ba aka samu yanzu Ali da Kanin Bello da
Kuma abin da wani abin abin burgewa, Shamsu, wani abin burgewa a game da su Gurmaɗan da ke nan Sokoto.
da gargwacin do miliyan 1.
Su matasan su ma kahin manyan su zo su fara kama su Sadiq ɗin.
Yaran sun zo ma sun fara kama su.
Yaran su Matsakaita ɗin nan sun zo har sun fara kamawa.
Sun zo. Su kuma matasan na Jamus ba su iya zuwa su kama manyan kuma sai sun jira an zo yaran na Gurmaɗa sun zo sun kama Kuma ko sun kama sun wasu ba dan
Kama manyan wa'ancan. Sun zo sun kama su. Wani irin abu ne wannan? Kai ka ga dan uwanka ya yi dambe ya samu ₦100,000. Kai kana kai baka kishin rayuwarka. Dambe ba issue ne yanzu na a noke ba.
A
Kuɗin abinci ko 5,000 za a baka kuɗin abinci ɗauka. Ka yi dambe yau za ka iya samun ₦100,000. Ka ga dan uwanka ya samu. Yanzu alaƙa Bello da Garkuwar Cindo ko tara su aka zo aka yi ko sai dambe space kuɗi za a zuba musu. Me ya kawo wannan?
Ana canfa wani abu cewa su kansu 'yan kallon jihar Sokoto misali, duk yadda kake dambe amma in baka yi suna ba su ba su recognizing din wasanka. Kuma wannan yana ɗaya daga
Ban yadda ba. A ban yadda ba. Ban yadda ba, yanzu sai na gaddama sosai. Dogon ɗan tagaye ina aka san shi?
Sokoto.
Ya ta dalilin ka aka san shi.
Wannan gaskiya ne.
Yaron nan yau idan yau a ce ya zo Sokoto, aka ce yau Tambola ya riƙa hannun shi ya je da shi wurin mutane, ₦300,000 muke so a haɗa mai, akwai mutum ɗaya wanda zai ɗauki ₦300,000 ya bashi.
Gaskiya ne.
Da haka yan Sokoto ba sananne ake magana, a'a, jarumi suke so.
O yanzu sun tashi daga wancan
Sun tashi da wannan, su jarumi suke buƙata yanzu.
Saurara, sun tashi daga wancan philosophy da an san su da shi na cewa su sun hi son suna babban, duk yadda yaro ya yi dambe in bai yi suna ba ba su son a kawo musu shi kuma ba su shiga kallon dambe.
Sosai. Sosai.
Kenan yanzu ka fahimci sun canza.
Sun canza.
Me ya kawo canjin?
Saboda ai kamar yadda kaga yanzu ɗan Liti Kano, ai nan Kano baka cewa mahaukatan yan wasa suna nan, amma me kullum ana damben me matasa ne. Akwai yan damben da ya fara tadawa waɗanda idan za su zo ga wuri yanzu ko wannan gidan damben Sokoto su zo ana magana raba da su. Bari in baka labari misali da wani yaro dogon ba agwan Ramadan Sabo yana nan Gurma da ɗan ƙasa, Shagon Babba, Shagon Sama'ila kace mai.
Shagon Sama'ila, wannan gaskiya ne.
Wa'annan cikin wa'annan yan damben duk wanda ka ɗauko ka zo da shi duk inda gidan damben da zaka je da su yanzu an riga an san su. Saboda sannan kuma ba sunan waɗancan suka yi ba.
Gaskiya ne.
Amma me yasa? Hazaƙa, jaruntaka su.
Suna da zuciya yi. An cusa musu kiyin abin.
Shagon Babba so nawa yake dambe? Shagon Babba idan yau Garkuwar Cindo yana cikin fili, Shagon Babba ya ma je ya kama shi kuma ya ce ka zo mai, kuma wallahi sai na baka lamunin da ke ba kowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To Sokoto yanzu sun mai haka.
Kuma akwai wani autan dila da ya dila da ya bullo na kisa biyu uku shi kai ɗaya rana dan gurma da babu.
Kadiba yanzu wannan.
Ko ba haka ne ba?
Na gani.
Jiya ya sheke bakwai.
Eh, na gani. Dogon ɗan tagaye nan gidan ya tashi.
Nan gidan ya tashi.
Bari janye Bahagon Umaru da ya zo babu wanda ya san shi. duniya.
Sai da biya kuɗin.
Nan sai da biya kuɗi ya shiga. Haka shi ma dogon ɗan tagaye nan garin nan aka san shi. Sannan kuma duk wanda zai zo yana ƙoƙari nan yanzu, zan baka misali irin su Bahagon Chale. Ai kaga ba kullun ya taka da yake kisa ba.
Gaskiya ne.
Amma me jaron takashi kullun ya zo yana da mai ko an bige shi, ka san cewa faɗuwa ne ta zo, amma yana iya ka ƙoƙari ne. To da haka wannan shi ke tabbacin nuna cewa an canja. Sadiq, ai Sadiq ko da ya zo nan ba za ka ce duk duniya ko ina an san shi ba.
Sadiq Shagon Bahagon Manca.
Eh, ba za ka ce duk duniya a ka fahimta, ka fahimta.
Sananne ne. Sananne ne.
Sananne ne, amma ba za ka ce yana to the higher class ba.
Bari in baka dan takaitaccen labari ne in ka mance.
Na sani.
Sadiq Shagon Bahagon Manca, an yi lokacin da Kano akwai Ramadan, akwai Alasan, akwai Zazu, akwai Waga, shekara ya fi kowa yawan kisa da an ka tattara. Sadiq to saboda haka tun wannan lokaci shi ya hidda suna ne. Sai dai ka san ita duniya wani lokaci yadda gwai da baya ne, wani lokaci ka taso, wani lokaci ka Haka ne, wannan gaskiya ne.
Shi ke magana da ina yi. Kafin Sadiq yanzu dai ya zo Sokoto nan gini ke ma magana. Wallahi yan Sokoto ba su san shi ba.
Gaskiya ne.
Lokacin da ya zo nan, daga ranar da ya bige aljanin ya hayya, ka ga soyayyar da dai aka nuna mai.
Gaskiya ne.
Aka zo ya zo ranar da ya bige Bahagon Umar, ka duba abin da ya faru nan gidan.
Gaskiya ne.
Ashe kenan yanzu magana da cewa sai in duniya ta sanya ko ina ake magana ka irin Alasan da wani da wani bai zama dole dole sai irin haka nan ne ba.
Gaskiya ne.
Idan dai har jarumi ya zo, jaruntaka yake, kisa shine magana.
Kisa.
Saboda na faɗa na ƙara kuma na san ba wanda isa yi min gaddama, wannan kisa shine a gaba a dambe.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To lalle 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 yanzu ko su ta canza, jarumai take so, babu ruwansu da cewa wai dole dole. Wallahi duk ka zo Sokoto kai kisa biyar, ka zama babban ɗan dambe, sannan kowa zai maido hankali wurin ka.
Ka zama Wannan gaskiya ne to.
To don haka dun kuma mutum kai ya ji na sanyo suna na yau misali ko na sai suna ne misali ne ya getto, saboda ni yanzu idan zan yi magana ni in dai har da kai nake, sunan ka zan faɗi wallahi. Haka rayuwata take.
Zan faɗi sunanka kuma zan faɗi bala'i, kai ma ka zo ka yi min magana ka maida min cewa gashi. Amma bai yiwuwa in zo in jo in raba ta ɓangaren wani, kai ina son in yi ma magana. Da haka ni in ina magana, in na san sunan kai dan dambe, ba yana nufin ina cin mutuncin ka ne ba. Iyaka abinda nake ƙoƙari ko yaushe ga baki na shine ya hito, ba kazafi na ma ba. Duk wanda ya zo, na faɗa na maimaita, duk wanda ya zo bayani akan ka ya zo ya yi ƙarya, tun nan ka yi ƙarhin shi.
To, ka ka San Bahaushe ya ce inda fata ta hilaushi na aka mai da jima.
Ka yi ƙarhin shi ya sanya ba zai yi face to face da kai ba.
Ga kumburi, wani ya so shi min kumburi ga doki sakiya ga jaki ba.
Dan haka ni idan zan magana akan mutum, akan shi zan yi.
A kai magana kan shi.
In zan yi pointing sunan ka zan faɗi, ba wata matsala ce ba.
Kake ƙwarai da gaske. Wannan gaskiya, amma Eh, ai cin mutunci a ba shi bai da kyau.
Ai haka mai gida nake. Shi misali, a cin mutunci bai da amfani. Bai da amfani. Dan haka A'a.
Wane mai gidanka, Hassan Niga ko kuma Kwarkwada?
A'a, hali kwastam nake magana.
Ok, to haka ne.
Ai akwai maganganun da ko kwanan baya zo yi akan Autan Mamman. Ya ɓoye suna Autan Mamman da duk wani wanda zai ke so ya magana akai bai ɓoye suna duk wanda zai yawa tare da ka zuwa yi. Ni ma wallahi roba ka ji na san sunan ka, ba da kai ne nake ba.
Gaskiya ne.
Ba da kai nake ba.
Gaskiya ne.
Kuma rayuwa da ganta nan tun ba yau fa muke raye ba. Wallahi da kai da babu kai. Wallahi sai na rayu.
Kwarai.
Sannan wallahi dan zaki ya riga ya girma. Babu yadda mutum wallahi babu wani wanda zai iya cewa bin ka yau ya buɗe baki ya ce ma shi da kai yake takama. A'a, ba mai ciyar da wani, Allah shi ke ciyar da kowa.
Allah shi ke ciyar da mu.
Sannan daɗin baki da ƙarya ba su iya kai ka ko ina wallahi. Duk kawa mutum ƙarya, ka riga ka samu matsala daga ranar nan. Dan haka ni maganar da dai nake a nan shine lalle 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 matasa wannan abin ya zama izina gare su na Ali Kanin Bello da Garkwacin Do.
da Garkwacin
Ku yi ƙoƙari ku nemi kuɗi. Lokacin da za ku bar dambe kun tara jarin da za ku je ku buɗe wata sana'a. Ya an gane ku gidan dambe kun zo kallo ne don sha'awa, dama ai tsohuwar sana'a ta ce da sauransu.
Lokacin da ka ce mai gidanka na ba hali custom na sa, na sa ranka ce kila mai kafi ya Musa ko wannan dan damben. To ba na Malikawa ba.
A'a, ni Wallahi ni kan man jawa mai kafi.
Amma Sufiyanu dai mai gidanka ne.
Asfiyar Shagon Dauda ana ma magana, ai ko magana ba ai.
To wannan gaskiya ne.
Ai ba a magana da shi da dan Rabi Gwandu.
Da dan Rabi Gwandu shi ma mai gidanka ne.
Wallahi tallahi.
To Buba Kiski ma mai gidanka ne.
A'a, mai gidanka ne. Wallahi mai gidanka ne.
Da shi da Musailamu da Shi ka taimako na.
Sannan Aminu.
Mu je gaba dai.
Ranar da aka yi dambe nan Sokoto da Garkwacin da Ali.
Na'am.
Tun da daddaren da aka yi ranar da aka yi damben wannan damben biyu da na biyu da Garkuwa bige Ali. Wallahi tallahi har abin da ya kai ƙarfe 3 na dare. Kira daga ko ina magana ta ake son ji. An kira jaruman dambe. An yi ta kiran ka, amma ni ka saurare ni, ni ban to wani yi magana ba, tsaya ka ji.
A, duk In dai magana 'yan In magana 'yan comment section ce.
Ba magana 'yan comment ce ba.
To.
Ni irin wannan abin na zo misali kamar Dinas da cikin gidan dambe. Na ga Ali Kanin Bello. Ali Kanin Bello ya nuna shi ai bai babu bacin rai don Garkuwa ya bige shi. Shi ya share da abin. To Ali Kanin Bello ya ce ya share da abin a yadda an kai. Ni yanzu ne mi zan zo in ce?
Babu.
Amma abin da nake so in tabbatar kwara guda ne. Ita gaskiya kwara guda ce. Wallahi Ali Kanin Bello ya bige Garkuwar Cindo. An hana ma Ali Kanin Bello kisa ne. Amma ya bige Garkuwar Cindo.
Shamsu, bari mu shiga.
Ba zan yi zo in yi magana da su mutane suke tunanin in zo in yi zage-zage in amma me wallahi an ci amana Ali Kanin Bello ya bige Garkuwa kana bai kisa. Shine kawai magana.
Mu duba tunda mun yi magana su Garkuwar Cindon da shi da Ali Kanin Bello da Dogo Mai Takwasara waɗanda ake samu makudan kuɗi yanzu suna wasa. Shin cikin matasan nan babu wani haɗi da za a yi wanda misali su ma a ce darajar su ta kai a su yi damben miliyan 1, ko kuma a ce ana iya taruwa yadda ake taruwa kallon Ali Kanin Bello da shi da wannan domin su?
Akwai, amma wani lokaci son rai ke hana a yi.
Damben zai iya kai kwara nawa? Mu duba.
Ta, bari in zo da kai yanzu. Babban wanda za ka iya yin dambe yau a Najeriya, ka ce na ɗauko shi na samai dambe zai yi da wani. Misali.
A tara 'yan kallo. Kuma a sa musu kuɗi.
Kaga Bari mu ɗauko ɓangaren Jamus. Ka san misa?
A'a.
Gurma da idan ka ɗauko duk ɗan Jamus guda ɗin da ka ɗauko, za ka iya zuwa yadda aka ce shuwali ka samu ɗan gurma da ƙwara 30 ma irin shi kowane.
Gaskiya ne.
To don haka yanzu idan za a sa wasa sai a ce to ɗan Jamus shi za a samu, saboda su ne ba su da yawa ko, to ku yi da wa'yancan masu yawa, na zaɓan ma mutum uku na haɗa ka da su kaiwa ne. Ku yi. Wani lokaci, mahi yawan lokaci, to son rai kuma shi ka hana yi. Ka san me son rai? Bahagon Mai Takwasara yana cikin wannan gidan layan da an sama Alasan dambe a naira miliyan 2. An yi ta zuwa ya kama Alasan, ya kama Bahagon Mai Takwasara.
Bahago ya ce zan yi, ana cika hannu, wani ya zo ya wani bayanin cewa ai ba a yi da sauransu.
Haka.
Son rai ne don Allah ko ba son rai ba?
Haka.
To idan number one wanda za ka ɗauko yanzu, wanda ka san kwanan bayan mun shiri, Alasan shi ne.
Ina magana wane dambe da shi da wa za a haɗa.
Shi ne ai zan gaya ma. Shi ne.
Ba shi kaɗai ka ce ai haɗa shi da wani, shi a bayanin da nake so.
Na farko, za a Shi ne ai Idan ka ɗauko Alasan na ce ma shi ka tsayar da shi, to shi ne wanda adda abokan 'yan dambe da yawa, kuma da ka haɗa shi da ɗan dambe za a samu 'yan kallo. Ka ɗauko Alasan, ka haɗa shi da Dogon Dogo.
Gaskiya ne.
Duk inda aka haɗa wannan damben yau, lalle duk kuɗin da za a samu idan za a yi da Garkuwar Cindo ko mutane 'yan kallo da Garkuwar Cindo da Ali, za a same shi. Na faɗi wannan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na biyu, Shagon Jango da Alasan. Mu especially duk ranar da musamman Baba Audu zai yi kiɗi, sai ya rinka faɗin Alasan ya hau jirgi ya je ya isko Shagon Jango ya kasa biye shi. Shagon Jango ya fito wurare da yawa yana bayanin ya kamata a maimaita damben.
Gaskiya ne.
Duniya tana kallo.
Gaskiya ne.
Amma har yau ban ga damben ya haɗu ba.
Bai haɗu ba har yanzu.
Idan ka ɗauko Alasan, ka ce ga Alasan ya to, Alasan zo, na samu ku dambe da Garkuwar Cindo, amma ba yadda kun ka saba yi ba. Kana ji? Ba yadda kun ka wannan damben na samu ku kaza, amma fa sharaɗi guda, sai an faɗi. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, in ƙarfe 4 kace za a fara damben nan, ko da ƙarfe 3 za ta yi, mutane sun cika gidanka.
Gaskiya ne.
Kaga wannan ba wai ai turmi ɗaya kawai a ce wai an tashi a dambe gobe ba, ka ce sai an yi kisa yau ko ana raba shi.
Gaskiya ne.
To ka zo ka ɗauko a yi kullun, ka haɗa shi da Dogon Dogo. Shi ma wannan kusan ma yanzu a ƙasa ni dai zan bire na zube ban ƙwarya na matasa babu irin wannan.
Ah. Wai damben Alasan da Dogon Dogo bai hiya muci bisa ga na ai kullum ba?
Ina ina ina, ai a kusa damben na da bambanci. A yi kullum yana da target, yana da kari, yana aunawa sannan ya je. Amma idan Alasan yana dambe yau da Dogon Dogo, shi ba wani lokacin ma daga nesa ne yake. Zuciya ta ɗibe shi, daga nesa za ka ga ya je hannu.
Yana wuce mahaɗa kenan.
Tun nan Yana wuce mahaɗa. Ai akwai dukar da Alasan ke kai, na rantsi da Allah da a ce yana samun ɗan adam kamar magana waye zarci ko wani abu ga hannun shi.
Wannan gaskiya ne.
Na rantsi da Allah duk wanda ya buge ɗaɗɗaya za su ci gaba da dambe yadda ya kamata.
Wannan gaskiya ne.
Amma shi wannan ai kullum da tage da ke dambe, ka diba kisan da yawa Garkuwar Cindo Sokoto.
Gaskiya ne.
Wannan ya tabbatar duk wanda zai zo ce ma ai kullum ba dan dambe ne ba, wannan kakkace kala hasada ai kullum ne ya kai.
Gaskiya ne.
Wa'annan da ka ji na gaya ma, kana ji, yau guda guda wanda zan ce a haɗa ya yi guda a ɗauko tangarɗa a cikin duba da irin yanayin rashin lafiya, shine ka ɗauko Autan Mamman. Autan Mamman, don Allah yau ka ce ga Autan Mamman ya zo, ga Bahagon Mai Takwasara, yau na samu ku kuɗi ku yi dambe Sokoto. Ka sani duk duniya wallahi ta sani.
Wallahi sai gida ya cika.
Sai gida ya cika. Sannan ko nawa kasa, wallahi sai an karɓi kuɗi.
Wannan gaskiya ne. Shamsu, ina ka bar damben Alasan da Bahagon Mai Takwasara ko cikin lissafi ba kawo shi ba?
Ai na gaya ma, na ce ma nan garin an yi ta kamawa ba a bari ne ba.
Ba a bari. Misali in kes za a bari a yi ne.
To ai shine dambe na farko ni da ni kawai.
Muna magana possibility. Sannan ina ka aje damben Bahagon Ali Kansila Babba da Alasan, misali an sa shi Sakkwato?
Yau ka riga a wannan yanzu tsaya na Sosai.
Tun da Sakkwaton ma misali kamar suna so shi.
To yana ciki. Duk yana cikin manya wanda aka buƙata.
Haka ne.
Sannan still Alasan, duk da yanzu abin ya fara ya rage burge mutane, damben Alasan da Bahagon Zayyanu.
A bai da shawa.
Bai da burgewa, amma Alasan Bahagon Alkansila din da kace Aminu.
Gaskiya ne.
Aminu yanzu idan za a zo a ce ku zo a yi dambe, babu ma damben da ya zahin shi.
Gaskiya ne.
Ka san me yasa? Tun lokacin da ka kisan da Alasan ya ma Bahagon Alkansila, shi kuma Bahagon Alkansila fa yana da wannan takaicin. Ya zo Kano, nan Katsina, an taka dandan, ka riga still kuma can yar ta kasance.
Gaskiya dambe ya yi shawa.
To yau idan ka zo nan Sokoto ko Kano, ka ce na aza muku kuɗi, kuma still yau damben nan ni abin da nake buƙata kai ga ₦500,000. Ai min dambe, amma sai wani ya faɗi shi ya magana. Don haka mu ko zo tun da ƙarfe 5 za a wara, ba a bari ne za a bari.
Ina damben Yahayan Tarasa da Autan Mamman, shi na kawo 'yan kallo?
To gaskiya ba yadda ake tunani ba yanzu. Ka san me yasa?
A.
Duba da Yahayan Tarasa ko su kansu yanzu misali supporters ɗin Gurmaɗa sun ɗan ragu Saboda yanayi na jarabawa na rashin lafiya da Allah subhanahu wataala ya kawo mai.
Gaskiya ne.
Amma ina da tabbacin idan da a ce Yahaya zai dawo in form, yadda wannan kisan ba wai Yahaya ba, duk wani masoyan Gurma yana ganin ba zai taɓa mantawa da Autan Mamman kan wannan kisan da yawa Yahaya Tarasa ba.
Kuma lokacin da za su haɗu sai kaga guda yana ɗan da rauni, damben ma bai yi ba.
yau idan aka ce shi Ne yanzu ya je Katsina shi Autan Mamman, still hannun shi dan yana dan da rauni.
Yana da cakewan gashi.
Ko da aka je shi ma kuma Yahayan Tarasa, a inda zaka tuna damben su da Alasan, Shi hannun ya tashi ya bada gari.
Alasan hannun ya tahi. Gaskiya ne.
To inda kan suna lafiya lau, ai a guje zan je huma wannan. Sannan akwai wata gaddama guda kuma still wadda tana nan, wanda nayi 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 nayi, kuma ga su cikin gida guda ki shi Alasan ɗin da shi da Dogon Isa ɗin nan.
So bakin kan lura ai guda yana da dambe, kowane su damben gasa akwai 'yan dalilan da sun ka gitta in kana kutunawa. Shi Dogon Koko Besse ya zo ya esko dambe da shi da Bahagon Abba. Kaga bai yiwa a ce ya tsallake damben gasa ya yi wani dambe wanda ba shi ba ne. To kuma Alasan sai ya wuce, kaga bai daɗe ba, su daɗe cikin gidan dambe guda.
Eh, to ba su daɗe ba.
Ba su ma haɗu ba nake gani.
To saboda uzuri na irin yanayi na lokaci, saboda kaga shi Alasan-
Su kudawa ba su da wani ɗan dambe wanda in an sami dambe mutane za su zo kallo ne?
Yanzu.
Anya.
To.
Gaskiya ne.
Yar mage zazu.
To yar mage in an haɗa shi da wa za a zo kallo?
Ko da garkuwa aka haɗa 'yan mage za a zo kallo. In dai har damben za a yi na gaskiya. Da gaskiya.
To garkuwar na Aliyaro ko kurma?
Ah, kai. La ya haƙuri.
Garkuwar kurma kuwa?
Garkuwar Cindo ne.
Ok, to.
Ga magana garkuwar Aliyaro. Garkuwar Cindo.
Eh, to.
Saboda ai kowa ya san yadda damben su yake.
Gaskiya ne.
Wanda shi garkuwar Cindo yana daga cikin damben da rayuwa ta yi. Ya yi mamaki yadda duk yadda ɗan adam ke tunani.
Ya kwankwatsa, ya buga.
Ya buga, ya buga, har ya ci anya wai daga damben nan namu wai yaro nan ko ya ƙara dambe, wannan dukan da ne mai ya ƙi faɗuwa, kuma wallahi ba ki faɗa ke ga yar mage ba, ɗa ba hazaƙa ce da kishin kai.
An sa 150,000 kafar garkuwar Cindo jiya, an ce mai ƙarfi shi ɗauka. Shagon Kosila ya ɗau kuɗin nan, garkuwa ya ce bai bashi dambe. To min kaka tunanin ya kawo wannan? Ni jiya abin ya ban mama. Garkuwar nan shagon Kosila ya babu yadda ba a yi ba, sai su gaisa su wuce.
To
To ko akwai wani abu ne da ya bata ma shagon Kosila ya rai jiya ya ɗauki kuɗin nan?
Sosai. Sannan kuma ga shagon Kosila ya shi bai ma da uzuri na rashin dambe da wa'annan Wallahi babu shi.
Na cewa bai da garkuwar Cindo.
To na me? Sannan kuma shagon Kosila ka sani in yana da buƙata shi babu ruwan shi. Ai ka ga damben su da watan biyar.
Wannan gaskiya
Ai can da cewa ake babu yadda ma za a yi taɓa yi. Amma na motar nan da ya zo sai da ƙasa sai da nema ni ce ko uku ɗaya uban ku ɗaya da shagon Kosila ta haɗa ku damben motar nan, Allah sai kun yi.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
To shagon Kosila ya ɗauka ba a ce ya ce ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
Wallahi shagon Kosila bala'i ne yanzu.
To, shansu lokacin da an ka riga an ka ɗiban muna ya riga ya cika. A nan za mu dasa aya sai wani lokaci idan Allah subhanahu wa ta'ala mai komi ko in ce gobe Allah mai komi mai kowa ya kai mu, za ku gan mu ɗauki da wani sabon shiri full wanda za mu tattauna muku akan wato damben da waɗannan dambe-dambe da aka sa.
Gobe insha Allahu.
Haka za mu yi ɗan sharhi da bita akan damben Ali Kanin Bello da shi da Bahagon Alka Oje.
Musamman ka san akwai damben Ajo. Bahagon Alka Oje. Sannan kuma da na ajon shi labaran nan
Da za mu tattauna kan shi mu ga irin waɗanne dambe ya kamata a haɗa.
Insha Allah.
Akwai Katsina, za mu duba damben mashin da za a ci gaba da shi gobe tsakanin Bahagon Shagon Shago da Bahagon Ali Kansila wanda za a yi shi a Katsina.
Allah. Insha Allah. Yau wadun dama 'yan Jamus su sa irin su suke da wannan, ga Bahagon Shagon Shago, ga Bahagon Ali Kansila, duk matasan 'yan dambe ne.
Wannan gaskiya ne. To jama'a, mun gode ƙwarai da saƙonninku, musamman ni jiya na ga soyayya ga mutane saboda an taɓa ni. Na ga sako na mutane da 'yan dambe Jamus, Guruma da Kudu. Yau ga ɗan dambe wanda aka bugun kai ne shi a yayi hankalin da zai bani shawara. To na tabbatar da cewa ina da kima ga da daraja ga idanun mutane. Kuma dama kowa an mutum mutane a shi kuma Kamar yadda ne muku alkawari ba zan watsa muku ƙasa ga ido ba.
Wannan gaskiya ne. Alhamdulillah.
To ka san
Ya dama shine daidai. Mu su muke buƙata, to kuma ga abin da suke so, ai alhamdulillah.
Kwarai da gaske, duk da ka san ni fa yadda ka san Alhaji Buda nake, ya ce cin naka ne.